Wannan zagaye da al'umma suka ga mun yi, dalilin wannan zagaye wato shine tunawa da jan kunne ga shugabannin wannan ƙasa masu kunnen uwar shegu game da haƙƙin Malam Zakzaky hafizahullah, wanda an san duk ɗan ƙasa, ko in ce duk bil adama, yana da haƙƙi na 'yan adamtaka, wanda yake baya da lafiya yana tsare shekaru da yawa da suka wuce. Bayan an yi shari'a kuma koti ta ba malam gaskiya, malam ya yi kaye, an kwado azzalumai, kuma ya zan cewa yana da haƙƙin ya fita ƙasar waje neman lafiya. To bisa wannan haƙƙi nashi, su mahukunta suka riƙe fasfot ɗin shi akan ba zai fita ba. To bisa wannan dalili na haƙƙin riƙe mai fasfot shine muke fitowa muna nuna rashin bara'an, wato rashin yardanmu da kuma rashin amincewa ga wannan zalunci karo na biyu da suke son suwa malam. Kuma da izinin Allah za mu ci gaba da wannan wato faɗakarwa ga al'umma da kuma jan kunne da kira ga su shugabanni akan cewa dole ne su ba malam haƙƙi su kan mai fasfo ya je ya nemo lafiya shi da mai ɗakin shi Malama Yusra. Wannan shi ne sababin fitowar mu kan mu da ɓarɓarɓar mu don mu faɗa musu azzalumai cewa lalle muna nan kamar yadda muka san mu, kuma ba za mu ja da baya ba, ba za mu yi saranda ba game da wannan al'amari insha Allah. Wannan shi zo da mu ƙarshen wannan zagaye. A nan kuma za a yi jawabi a takaitacce na wannan zagaye wanda Malam Hamza insha Allah zai gabatar muna da jawabi kafin rufewa da addu'a. Ma'a salawati ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadar Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadar Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadar Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ba mun yi kabbarorin nan saboda komai ba ne, mun yi su ne don su zama jan kunne ga masu kunnen ƙashi, wato mahukuntan wannan ƙasa Najeriya, waɗanda zaluncin su ya ruɓanya duk da waɗanda suka rene su, sai mu ce Turawa. Su ma sun jinjina mu cewa lallai babu wata ƙasa wadda ta kai ga take haƙƙin ɗan adam wadda ta yi ma kusa ga Najeriya, babu ta gaba ɗaya. Don haka a gurguje mun tabbatar da wato su waɗanda suke da'awan cewa musulmi ne suna jagoranta wannan ƙasa, wato sun ƙaryata kawo kansu, ko ba haka ba? Domin musulmi bai haka, musulmi ba ya zaluntar ɗan uwansa musulmi, musulmi ba ya ha'intar ɗan uwansa musulmi. Ashe ko da akwai waɗanda suke ƙaryatar cewa su musulmi ne kuma suna jagoranta wannan ƙasa, ƙarya suke yi. Haka nan akwai wasu malamai waɗanda suke ƙaryan cewa su malamai ne a matsayinsu wato na Najeriya, su ma ƙarya suke yi. Domin mallami ba zai ga ana zalunci ya kama bakin shi ya shiru ba, ya sa.